Saudi Arabia da sauransu. Abu na biyu da yasa Amurka take tsoron Iran, kuma shi ma yana da matuƙar muhimmanci, shine wannan wato zirin Hormuz ɗin nan, wato inda ko Hormuz suke cewa, wato Hormuz Canal ɗin nan da suke magana, inda kusan dukkan man da yake zuwa ƙasashen Turai sai ya bi ta wannan tsibiri, kuma kwata-kwata ziri ne wanda faɗin shi bai wuce mil 20 ba. Mil 20 kaga bai wuce kilomita 30 ko wani abu mai kama da wannan ba. Kuma Iran za ta iya toshe wannan guri gaba ɗaya. A baya ma ta iya toshe shi, ta saka water mines, wato bama-bamai ne da ake sa a cikin ruwa da jirgin da ya zo wucewa zai tashi, ko kuma ta sa makamai waɗanda za ta iya harbo waɗannan jiragen idan, wato jiragen da suke ɗiban man fetur idan suka zo wucewa. Su kuma ƙasashen Turai, idan ka rufe wannan tsibirin na Hormuz, kwata-kwata kowace ƙasa tattalin arzikinta sai ya yi mummunan illata. Sannan in kai wasa, hatta wutar lantarki da ake cewa ba a ɗaukewa a Turai da Amurka, sai an ɗauke shi, saboda in aka hana shigar da man fetur da gas, ƙasashen nan gaba ɗaya tattalin arzikinsu zai mummunan illa. Jiragensu na ƙasa ba za su iya tafiya ba don sai da wutar lantarki, asibitocinsu, wato kwamfutocinsu, kamfanoninsu za su yi asaran biliyoyi in ba triliyoyi ba a kullum idan har aka rufe wannan tsibiri. Kuma Amurka tana tsoron cewa Iran za ta iya rufewa. Sannan Amurka tana tsoron cewa idan ta shiga yaƙin nan, Iran za ta iya kai wa ƙawayenta na ƙasashen Larabawa hari, ma'ana idan Iran ta faɗaɗa yaƙin. Saboda haka Trump ya fito yana nuna cewa kamar wato su sun fi kowa ƙarfi a duniya, yana irin waɗannan maganganun, amma a lokaci guda kuma yana cewa su fa yanzu sun gama harin da za su kai, ba za su ƙara kai wa Iran hari ba. Saboda haka yana kira ga Iran kada ta ɗau mataki, kada ta rama, ta bar maganan nan a tsaya a haka, a zo a zauna a yi tattaunawar zaman lafiya. Wanda shi kaɗai wannan yana nuna irin shakkar da suke yi. Wato wata shakka da suke yi shine, kuma shine na ƙarshe a shakkokin da zan faɗa, shine cewa wato Turawa lokacin da suka kai hari, suka je suka mamaye Iraq a 2003, ba su taɓa tsammanin abin da ya faru a Iraq zai faru a Iraq ba, na zub da jini da aka samu a Iraq da dubban sojojinsu da aka kashe a Iraq. Saboda haka yanzu ba wata ƙasar Turai da take shirye ta ɗebi sojojinta ta kai su yaƙi Gabas ta Tsakiya. Musamman kuma shi Trump da yake ƙoƙarin raya tattalin arzikin Amurka. Yanzu misali yaƙin Iran, Iraq, in ba na manta ba suna magana Amurka ta kashe triliyoyi, ba zan iya tuna triliyoyi nawa ba ne, triliyoyi ne da yawa na dala ta kashe a wannan yaƙin kaɗai. Sannan ta rasa sojoji, zan iya duba sojoji nawa ta rasa a Iraq. Kuma suna ganin idan ba suka ce za su yaƙi a Iran, na farko ba za su iya canza gwamnatin Iran ba sai sun kai sojojin ƙasa. Kuma in suka kai sojojin ƙasa, to Iran ita ma tana da ƙarfin da za ta iya fuskantar su, za su sha mamaki kamar yadda suka sha a Vietnam. Kuma idan ma gumu ta kai gumu suka iya cire gwamnatin, ba su da wata gwamnati da za su iya sakawa kamar yadda suka kasa samun gwamnati bayan sun cire Saddam Hussein. Waɗannan na kaɗan daga cikin abubuwan da ya sa Amurka suke shakkan taɓa Iran ko kuma shiga yaƙin. Kuma yanzu ma da wato munafurcinsu suka yi yawa da kuma matsin lamban Isra'ila da ya kai harin nan, sai ya ce takaitaccen hari ne, kuma mu mun gama, ba za mu iya kaiwa ba, wato ba za mu ci gaba da kaiwa ba. Abu na ƙarshe da na so in taɓa akan wannan gabar ita ce wato wani abin nan, wato za ka iya cewa wani ɓangare kimanin sakan 5 ko 6, ban riƙe sakan nawa ba ne, na magana ta wancan makon da wani ya gutsira. Ban san da wace manufa ya gutsira ba, amma da ya gutsira sai ya ɗauko yana ina cewa Iran ta fi ƙarfin Isra'ila, ta fi ƙarfin Iran, kuma ya ce wato ko kuma ya maida wannan cewa ina goyon bayan wato Isra'ila ne. Kuma waɗansu za ka ce ko ba su sani ba, wasu sun sani, kila da wata manufa suka yi ta yaɗa wannan maganar, suna ta cewa wato matsayata shine cewa wato ina goyon bayan Isra'ila ne akan Iran. Kuma abin takaici wanda ya mafi bani takaici shine sai kuma waɗansu suka mayi wato kuɗin goro ga dukkanin waɗanda suke fashin baki, suka ce gaba ɗaya matsayar mu kenan, bayan kuma ni kaɗai ne na yi tsokacin nan. Kaga kenan inda mai laifi ma ni ne na yi laifi. Ban ga laifin da shi Ja'far ya aikata akan wannan maganar ba, ban ga laifin da Naziru ya aikata ba, amma aka ɗauka.
Bula ma awa ɗaya fa aka yi magana muna yi wa Isra'ila tofin alatsi ne, awa ɗaya cir.
Haka muka nuna zalunci.
Sai muke magana sarkin yawa.
Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Muka yi magana akan ƙawaye, har muke magana ko Rasha za ta shigo, amma kaga ai duk ba a ɗau wannan ba, sai aka ɗau iya wannan, ina ga bai kai sakan 5 ba ma. Sai kuma aka wato kuma in ma ka saka wannan ka ce na ce Isra'ila ta fi Iran ƙarfi ne kaɗai ka tsaya, daban ne da ka ce ai wannan yana nufin ina goyon bayan Isra'ila kenan. To kuma sai aka zo aka haɗa. To abin da nake so in ce akan wannan, na ga akwai waɗanda suka yi amfani da wannan clip ɗin, ko sun sani ko kuma ko ba sani ba, ko da wata manufa, suka yi kuɗin goro kuma suka yi maganganu masu kaushi a kanmu, wanda kai tsaye Allah ya san mun barranta da wannan maganganun, kuma Allah ya san ƙarya suka mana Saudi Arabia da sauransu. Abu na biyu da yasa Amurka take tsoron Iran, kuma shi ma yana da matuƙar muhimmanci, shine wannan wato zirin Hormuz ɗin nan, wato inda ko Hormuz suke cewa, wato Hormuz Canal ɗin nan da suke magana, inda kusan dukkan man da yake zuwa ƙasashen Turai sai ya bi ta wannan tsibiri, kuma kwata-kwata ziri ne wanda faɗin shi bai wuce mil 20 ba. Mil 20 kaga bai wuce kilomita 30 ko wani abu mai kama da wannan ba. Kuma Iran za ta iya toshe wannan guri gaba ɗaya. A baya ma ta iya toshe shi, ta saka water mines, wato bama-bamai ne da ake sa a cikin ruwa da jirgin da ya zo wucewa zai tashi, ko kuma ta sa makamai waɗanda za ta iya harbo waɗannan jiragen idan, wato jiragen da suke ɗiban man fetur idan suka zo wucewa. Su kuma ƙasashen Turai, idan ka rufe wannan tsibirin na Hormuz, kwata-kwata kowace ƙasa tattalin arzikinta sai ya yi mummunan illata. Sannan in kai wasa, hatta wutar lantarki da ake cewa ba a ɗaukewa a Turai da Amurka, sai an ɗauke shi. Saboda in aka hana shigar da man fetur da gas, ƙasashen nan gaba ɗaya tattalin arzikinsu zai mummunan illa, jiragensu na ƙasa ba za su iya tafiya ba don sai da wutar lantarki, asibitocinsu, wato kwamfutocinsu, kamfanoninsu za su yi asaran biliyoyi in ba triliyoyi ba a kullum idan har aka rufe wannan tsibiri. Kuma Amurka tana tsoron cewa Iran za ta iya rufewa. Sannan Amurka tana tsoron cewa idan ta shiga yaƙin nan, Iran za ta iya kai wa ƙawayenta na ƙasashen Larabawa hari, ma'ana idan Iran ta faɗaɗa yaƙin. Saboda haka Trump ya fito yana nuna cewa kamar wato su sun fi kowa ƙarfi a duniya, yana irin waɗannan maganganun, amma a lokaci guda kuma yana cewa su fa yanzu sun gama harin da za su kai, ba za su ƙara kai wa Iran hari ba. Saboda haka yana kira ga Iran kada ta ɗau mataki, kada ta rama, ta bar maganan nan a tsaya a haka, a zo a zauna a yi tattaunawar zaman lafiya. Wanda shi kaɗai wannan yana nuna irin shakkar da suke yi. Wato wata shakka da suke yi shine, kuma shine na ƙarshe a shakkokin da zan faɗa, shine cewa wato Turawa lokacin da suka kai hari, suka je suka mamaye Iraq a 2003, ba su taɓa tsammanin abin da ya faru a Iraq zai faru a Iraq ba. Na zub da jini da aka samu a Iraq da dubban sojojinsu da aka kashe a Iraq. Saboda haka yanzu ba wata ƙasar Turai da take shirye ta ɗebi sojojinta ta kai su yaƙi Gabas ta Tsakiya. Musamman kuma shi Trump da yake ƙoƙarin raya tattalin arzikin Amurka. Yanzu misali yaƙin Iran, Iraq, in ba na manta ba suna magana Amurka ta kashe triliyoyi, ba zan iya tuna triliyoyi nawa ba ne, triliyoyi ne da yawa na dala ta kashe a wannan yaƙin kaɗai. Sannan ta rasa sojoji, zan iya duba sojoji nawa ta rasa a Iraq. Kuma suna ganin idan ba suka ce za su yaƙi a Iran, na farko ba za su iya canza gwamnatin Iran ba sai sun kai sojojin ƙasa. Kuma in suka kai sojojin ƙasa, to Iran ita ma tana da ƙarfin da za ta iya fuskantar su, za su sha mamaki kamar yadda suka sha a Vietnam. Kuma idan ma gumu ta kai gumu suka iya cire gwamnatin, ba su da wata gwamnati da za su iya sakawa kamar yadda suka kasa samun gwamnati bayan sun cire Saddam Hussein. Waɗannan na kaɗan daga cikin abubuwan da ya sa Amurka suke shakkan taɓa Iran ko kuma shiga yaƙin. Kuma yanzu ma da wato munafurcinsu suka yi yawa da kuma matsin lamban Isra'ila da ya kai harin nan, sai ya ce takaitaccen hari ne, kuma mu mun gama, ba za mu iya kaiwa ba. Wato ba za mu ci gaba da kaiwa ba. Abu na ƙarshe da na so in taɓa akan wannan gabar ita ce wato wani abin nan, wato za ka iya cewa wani ɓangare kimanin sakan 5 ko 6, ban riƙe sakan nawa ba ne, na magana ta wancan makon da wani ya gutsira. Ban san da wace manufa ya gutsira ba, amma da ya gutsira sai ya ɗauko yana ina cewa Iran ta fi ƙarfin Isra'ila, ta fi ƙarfin Iran, kuma ya ce wato ko kuma ya maida wannan cewa ina goyon bayan wato Isra'ila ne. Kuma waɗansu za ka ce ko ba su sani ba, wasu sun sani, kila da wata manufa suka yi ta yaɗa wannan maganar.
Suna ta cewa wato matsayata shine cewa wato ina goyon bayan Isra'ila ne akan Iran. Kuma abin takaici wanda ya mafi bani takaici shine sai kuma waɗansu suka mayi wato kuɗin goro ga dukkanin waɗanda suke fashin baki, suka ce gaba ɗaya matsayar mu kenan, bayan kuma ni kaɗai ne na yi tsokacin nan. Kaga kenan inda mai laifi ma ni ne na yi laifi. Ban ga laifin da shi Ja'far ya aikata akan wannan maganar ba, ban ga laifin da Naziru ya aikata ba, amma aka ɗauka.
Bula ma awa ɗaya fa aka yi magana muna yi wa Isra'ila tofin alatsi ne, awa ɗaya cir.
Haka muka nuna zalunci.
Sai muke magana sarkin yawa, sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Eh, muka yi magana akan ƙawaye, har muke magana ko Rasha za ta shigo, amma kaga ai duk ba a ɗau wannan ba, sai aka ɗau iya wannan, ina ga bai kai sakan 5 ba ma. Sai kuma aka wato kuma in ma ka saka wannan ka ce na ce Isra'ila ta fi Iran ƙarfi ne kaɗai ka tsaya, daban ne da ka ce ai wannan yana nufin ina goyon bayan Isra'ila kenan. To kuma sai aka zo aka haɗa. To abin da nake so in ce akan wannan, na ga akwai waɗanda suka yi amfani da wannan clip ɗin, ko sun sani ko kuma da ko ba sani ba, ko da wata manufa, suka yi kuɗin goro kuma suka yi maganganu masu kaushi a kanmu, wanda kai tsaye Allah ya san mun barranta da wannan maganganun, kuma Allah ya san ƙarya suka mana shari.